Jama'a masu kallon mu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu mai suna IMS Online TV, a cikin shirin nan naku na Siyasa Rigar 'Yanci. Kar dai ku manta, shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne da ke ba ma 'yan siyasa dama domin su shigo su bayyana ra'ayoyinsu game da abin da ya shafi siyasar Najeriya da ma jihar mu ta Kebbi baki ɗaya. A yau muna tare da Alhaji Attahiru Shehu, wanda aka fi sani da Attahiru Meme. Alhaji Attahiru, mu ne maka barka da shigowa wannan zaure.
Barka da kuma fatan.
Alhaji Attahiru, mu kalli a matashiya ta wannan shirin mai suna Siyasa Rigar 'Yanci, wanda ke ba ku dama ku shigo ku bayyana ra'ayoyin siyasar ku. Idan muka fara da ƙasar mu Najeriya, alal aƙalla sanin kowa ne cewa ana fama da yunwa, raɗaɗin talauci da kuma matsin tattalin arziki. A naka hasashe ko ta gehenka, wace irin hanya kake ganin za ku bi domin ku kawo ma talakawan Najeriya sassauci a daidai wannan lokaci?
To, alhamdulillahi, ni a gani na hanya mafi sauƙi wadda talaka zai iya samun sassauci a rayuwa ita ce idan gwamnatin tarayya ta haɗa ƙarfi da gwamnoni, su kuma suka haɗa ƙarfi da muƙarrabansu, misali kamar irin kwamishinoni da ciyamomi na local government, sannan kuma da ƙungiyoyin da ke cikin wannan cikin jiha. Insha Allah idan aka haɗa ƙarfi da su, aka tabbatar da cewa an samu masu amana waɗanda aka iya ba su abu, kuma ana sa ran kuma abin zai kai ga talakawa. Insha Allah an kai waɗannan hanyoyi aka zauna da su, talaka insha Allah zai samu abin da zai ɗan rage raɗaɗin wannan maci da ake ciki.
Wasu suna ganin cewa wannan matsin da ake ciki ya ta'allaka ne bisa ga cire tallafin man fetur da gwamnatin tarayya ta yi. Ta wannan fannin, ya kake ganin wannan lamarin?
To, so dama shi macin tattalin arziki da muka fuskanta a nan Najeriya ya ta'allaka ne da idan ka dibi irin ƙasashen da muke makwabtaka da su, misali kamar irin su Nijar, su Chadi, su kamar da suwa da suwa, su ma idan ka dibe su, ka dibi irin tattalin arzikin da suke ciki, akalla nan Najeriya mun ma ɗan yi su dama dama bisa ga irin crisis ɗin da aka samu a nan duniya. Idan ka dibi waɗanda ake da Rasha da Ukraine, wannan abin yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kawo ma tattalin arziki matsala ga duniya gabaki ɗaya. Alhamdulillah, kuma insha Allah idan talakawa suka kwantar da hankalinsu, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu za mu samu sauƙi insha Allah idan aka fake da addu'o'i.
To, mu dawo gida jihar Kebbi. Wasu suna hasashen cewa gwamnatin Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu tana da mukarrabai daban-daban, amma kuma daga cikin mukarraban nan an rasa gane shin dawa dawa ke taimaka ma al'umma domin a samu sassauci ga wannan yanayi.
To, kwanakin baya na yi magana a social media, a Facebook, inda ni sa wata tambaya cewa shin tun kafa wannan gwamnati ta Kauran Gwandu, waɗanne mutane ne suka fi taimakon al'umma? So mutane dama dai, ko wanga ya ce wannan, wannan wanga ya ce wannan, wanga ya ce wannan. So aka dai ta liso mutane da dama dai.
Wa aka yi ambata cikin?
So gaskiya, magana gaskiya, kaga shi gwamna shi a cire shi saboda shi kankan ne. Duk wani wanda ke taimako a nan jiha, wallahi gwamna ya fi shi. Na ɗaya kenan. Sannan zaɓen da aka yi, gaskiya an zaɓo mai girma ministan budget and economic planning, Senator Abubakar Atiku Bagudu. An zaɓi Honorable Bello Yakubu Lisko. An zaɓi Manar Jega. An zaɓi Faruku Enabo. An zaɓi Sayano Aleru. An zaɓi Ibrahim Bagudu. An zaɓi su Dutsen Mari. Mutane dai suna da dama waɗanda aka zaɓa, don idan muka ce mu ta su, ba mu da isasshen lokacin da za mu tsaya sai mun
Amma wani mai kallo kila zai iya cewa to a faɗi mutum guda wanda an yi ambata te da yawa, wa za ka kawo?
So gaskiya an yi ambata Honorable Bello Yakubu Lisko. Ba komi ba, saboda idan aka dibi lokacin da Honorable Yakubu Lisko ya to siyasa, tun lokacin da yana ta fama da mutane, shi na ta ɗawainiya da mutane, har Allah ya sa ya kai ga nasara, ya ci dan majalisar jiha kusan sau biyu, kuma ya dawo ci tarayya, kuma duk bai dina ba. Har Allah ya sa yanzu kuma ya dawo shi ke riƙe da hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kebbi, wato SEMA. Inda ka ga hawa ne, gaskiya ba taɓa samun chairman na SEMA wanda ya yi ƙoƙari irin na Honorable Yakubu Lisko ba. Domin idan ka diba kwanakin baya ya je Shanga ya ba su naira miliyan 50 a madadin mai girma gwamna, lokacin suka yi ɓannar ruwa da iska.
Ya dawo Koko Besse, su ma da santi ba su naira miliyan 50. Sannan kuma ya je nan ƙauyen Gana wajajen Bunza, su ma ina ganin aka ba su kusan naira miliyan nawa ne ma, ba zan iya tuna ba saboda abubuwa suna da yawa. So akwai lokacin da muke magana da shi, ce min wallahi albashin shi ne ya sacrificing ya bashe shi a wani foundation wanda za a dinga taimakon talakawa da midimi, kasancewar ya saba da taimakon al'umma lokacin da yana gwamnati tarayya. So abin da yake samu yanzu bai isa ta ya yi gudanar da irin waɗancan abubuwan da yake yi, shi yasa kuma sai ya ba da wannan albashin nashi domin a sa ya cika wannan foundation. Kuma alhamdulillah, wani Bello Riko tsaye yake domin ya taimaki mutane, ya taimaki al'umma.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, kar dai kuma ta shiri muke kawo muku kai tsaye a cikin wannan tashar ta IMS Online TV, wato Information Management Services. Kar dai kuma ta ku shiga ku danna subscribe, ku kuma danna alaman kararrawa saboda ku ci gaba da samun shirye-shiryen mu idan mun daura. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, kana mu nisa mu sha ruwa. Ku dakace mu.
Kiki kaka Ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yada labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Alhaji Tahiru, a jawabin da kai na cewa makarban gwamnatin jam'iyyar ku ta APC masu taimako a jihar Kebbi, ka ambaci ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki na Najeriya, Sanata Abubakar Atiku Bagudu. A ta wannan fannin da kake bayani, shin wani irin taimako ne ya yi ma al'umma da har kake ganin ya cancanci a yaba mishi?
To ka san mun yi magana game da jam'iyyar APC gaba ɗaya a nan jihar Kebbi, sannan kuma mu cire wani bambanci ko wani ra'ayi na wani abin nan can daban. Mu kawo magana ci gaba da kuma harkar mu ta APC da haɗin kai gaba ɗaya. Lokacin da mai girma minista ya anshi wannan kujera ta minista shekara guda, a ganin gaskiya mutane da yawa sun jinjina mishi. Sun jinjina mishi ganin irin yadda ya nuna ƙwazo da kuma bai nuna kasawa ba lokacin da ya to takarar sanata, Allah bai ba sa'a ba, kuma Allah ya taimake shi ya samu wannan ministan. Bai yi hushin zuci ba, ya yi hushi da mutane, ya sake dawowa. Ka diba lokacin da ya zo ga azumi, ya raba kuɗi, ya raba abubuwa, ya raba shinkafa, ya yi miya miya akalla kusan naira miliyan 200 da wani abu. Ya zo ga sallar layya kuma, yadda muke samun labari kuma da yake mun ɗan ga wasu abubuwa, ya raba raguna da mi da mi, akalla kuma naira kusan miliyan 300 da wani abu. Yanzu ka diba hanyar da ya samo daga Illela zuwa Badagari, wadda ta ratso a nan jihar Kebbi kusan kilomita 1000. So kaga ko shi abin jinjinawa ga shi mai girma minista. Kuma idan aka samu mutanen mu suka yi haka, suka jajirce kamar da shi Atiku Bagudu da ya yi, gaskiya mutane za su ji dama kuma za a yaba musu. Muna godiya ƙwarai ga wannan ƙoƙari da shi mai girma minista ya mana.
Mu kalli gehen 'yan kwangila, wanda a iya cewa jihar Kebbi tana da 'yan kwangila daban-daban, amma mafi akasarin waɗanda suka yi aikace-aikacen da aka yi cikin shekarar da ta wuce zuwa watanni da ake ciki, ana iya cewa kila MTech Engineering Limited. Ta wannan gehe kana ganin ya aikin ya kasance, kuma an yi aiki ingantacce?
To idan dai kuka dibi tun lokacin da aka ba da wannan kwangilar ta gyaran sakatariya, wadda ita ce kuma kwangila ta farko wadda aka fara basuwa a nan jihar Kebbi, kuma aka danƙa ta ga hannun MTech da kuma kamfanin ZBCC. To alhaƙiƙanin gaskiya, idan ka je sakatariya yanzu za ka tabbatar da cewa kamfanin MTech sun yi aiki, kuma sun yi aiki ingantacce, quality kuma wanda mai girma gwamna yake a yi mishi, kuma shi aka yi mishi. Idan muka diba kuma akwai wasu mahimmancin abubuwa waɗanda ba su ko cikin ma kwangilar, amma da yake shi jajirtacce ne, ya ƙara wasu abubuwa na karan kanshi saboda wannan jihar ta ci gaba kuma a yi alfahari da wannan jiha da kuma shi kamfani na MTech. Bugu da ƙari kuma, wannan kamfani da aka ba wannan kwangilar, cikin abin da samu, ni ganau nake kuma jiyau nake, don akwai yara waɗanda sun ya ba fom na makaranta na JAMB mutum 400 ga local government shidda, kuma idan mutum ya je ya samu admission zai biya mishi kuɗin shekara guda na makaranta.
Alhamdulillah, kuma akwai mutum uku waɗanda na ga sun samu admission daga nan School of Medicine, kuma an je an biya musu. Akwai yaro guda wanda daga is it, ina ganin kamar Ingila ne, ya samu admission, kuma wannan bawan Allah Manir Jega kuma wala ya biya mishi waɗannan kuɗi. So a ganin gaskiya, kaga wannan abin jinjinawa ga shi kamfanin MTech da kuma shi Manir Jega, kuma al'umma na godiya. Allah Ubangiji ya saka mishi alheri da irin wannan ƙwazo da yake yi da al'umma.
Na'am. Alhaji Attahiru, daga ƙarshe ka yi maganan cewa shugaban hukumar walwala da jin daɗin alhazai yana daga cikin waɗanda aka ambata a matsayin wanda suka ba da taimako ga wannan gwamnati domin a ga cewa ta ci gaba. Ta wannan gehe, wani irin ci gaba kake ganin ya ba su?
So Faruku Enabo tsakanin Allah ya ƙoƙari a wannan gwamnati tun daga lokacin da aka soma campaign, Allah ya kawo mu ga lokacin da aka samu nasara. Har Allah ya sa shi mai girma gwamna ya zama gwamna, kuma aka danka mishi hukumar kula da jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi. A hakikanin gaskiya, idan ka je ma'aikatar da aka tabbatar da cewa wanda ke wurin mutum ne mai son ci gaba, don wanda ya san wannan hukumar shekara guda da suka wuce, idan ya zo ba zai, idan ya je ba zai gane wannan wurin ba. Sannan kuma idan ka lura da lokacin da aka gudanar da aikin hajji, an gudanar da aikin hajji tsaftatacce wanda ba ko taɓa yin irinsa a nan jiha ba, wanda alhalin yanzu ma akwai jihohin da annan suna son su yi koyi da ita wannan jiha tamu a sanadin Faruku Musa Yaro Enabo.
To jama'a masu kallon mu da sauraro, kamar yadda Hausawa ke cewa laifin daɗi karewa. Duka-duka a nan za mu ja labulen linzamin wannan shirin mai suna Siyasa Rigar 'Yanci, inda muka tattauna da Alhaji Attahiru Shehu, wanda aka fi sani da Attahiru Meme. Jama'a masu salama.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramammiya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.